Yi gumu cikin salon maganar ɗan Hausa da yakan ce idan dukan yayyawa wai na ka akan kare. Gwamnatin Najeriya ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani domin a yafe mata ƙasar gumin bashin da ya mata katutu, kada nan gaba ƙasar ta kasa yin ƙurawa.
Ba tsohon abu bane, ba kuma abin kunya bane ko kuma abin kaico a ce an yafe wa ƙasa bashi.
Wannan mulki da ake mana na girgire, da ikon Allah da yadda Allah, jam'iyyar mu ta APC sai ta faɗi.
Yanzu Alhaji, a faɗin Najeriya akwai inda za a yi zaɓe a gaya mana wai jam'iyyar APC ta ci zaɓe, musamman jihar Edo nan da kuka je kuka kama karya?
A yayin da takaddama ke ƙara ɗaukar zafi kan shirin zaben ƙananan hukumomi da KANSIEC ke yi a gabar hukunce-hukuncen kotu, mabiya jam'iyyar NNPP da aka ce naman na cikin jaka sun dukufa wajen tallata hajar gwanayensu.
Ina tabbatar maka ba wanda ya isa a tsarin nan da muke kai, muna ganin mutum mai mutunci ka zo ka kama da kuskunda, kowa ya karyanka ya sha karya.
Alhaji, ai siyasa ce, Alhaji, dimokuraɗiyya ake yi, duk iya gwanin takka ba kowa za ka iya wa ba.
Kun je za su ce wai an tsaye da wata mata soja za ta faɗa. To a doguwan ma to sai mun kirkire ta.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a jiya Talata ne aka kaddamar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York na Amurka, wanda aka yi wa taron na bana take da haɗa kai ga shugabanni domin tunkarar matsalar rikice-rikice da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya. A wajen wannan taro ne aka jiwo jagoran gwamnatin Najeriya na roƙon Bankin Duniya World Bank da asusun ba da lamani na duniya International Monetary Fund IMF da sauran shugabanni masu ƙarfin ikon faɗa a ji a duniya da su yi duba ga halin da Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa ke ciki na mashasharar tattalin arziki, a yi musu rangwame ko ma a yafe musu bashin da ake bin su. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da ya wakilci shugaba Tinubu a wajen wannan taro shine ya yi wannan roƙo a madadin gwamnatin Najeriya, inda ya ce abu ne mai wahalar gaske ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya su iya taɓuka wani abin a zo a gani ta fuskar yi wa jama'a hidima muddin dai bashi ya yi musu yawa. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasar Mr. Stanley Nkwocha ya fitar a wannan Laraba, ya rawaito Kashim Shatiman yana sake yin kira ga shugabannin wannan taro da cewa akwai buƙatar a sake karkaɗe manufofin harkokin kuɗi na duniya domin sabunta su daidai da yadda matsakaita da ƙasashe masu tasowa za su samu damar farfadowa daga durƙushewar tattalin arziki. To amma tun bayan fitar wannan kira da Najeriya ta yi, sai lamarin ya fara yamutsa hazo tare da janyo muhawara a ɓangarori daban-daban na 'yan Najeriya, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda ake ta cece kuce kan rashin dacewar zuwa taron duniya irin wannan kuma a yi irin wannan lafazi mai kama da birmawa ciki wuƙa. Wasu ma cewa suke bai kyautu tun farko Najeriyar ta dulmiya kanta a cikin bashi irin wannan ba, domin Bankin Duniya da asusun bada lamani na IMF suna zuwa ne da sharuɗa masu tsauri da ke kasara ƙasashe masu tasowa a fagen motsin tattalin arzikinsu. Shin ko mecece mahangar masana siyasar duniya kan wannan al'amari? Dr. Abbati Bako ya bawa shirin Baje Haja amsar wannan tambaya.
To, alal hakika ba zubar da kima da daraja ce ta ƙasa Najeriya ba da ta nemi cewar a yafe mata bashikan da Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni Duniya suke bin ƙasar Najeriya. Wannan ya sha faruwa ga ƙasashe da yawa. Muka dubi ƙasashe irin su Brazil, su Mexico da sauran ƙasashe da yawa masu tasowa wanda ake cewa economic emerging nations, ma'ana ƙasashe masu yunƙurin tashi, Najeriya tana ciki. To kuma yin hakan daidai ne. An ci bashi a tsakiyar 1970, wanda ruwan bashin itaro har shekara ta 2001 zuwa da biyu, wanda yake bashin na dala biliyan 7 ne, ruwan bashin kuma ya kai dala biliyan 20. Amma lokacin da aka wanzar da demokuraɗiyya a Najeriya a 1999, Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shi ya ƙoƙari ya nemi a yafe wa Najeriya wannan bashi. To shine aka yafe wa Najeriya bashin wannan ruwan da ya kai kimanin dala biliyan 20. In ya so Najeriya ya ta biya tsagwaron bashin da ake binta a biliyan 7. To akan yi haka kuma ƙasashe da yawa. Shi a tsari irin na jari hujja, cin bashi ga ƙasashe ba wani abun kunya ba ne. Ita kanta ƙasar Amurkan ana binta bashi da ya kai kimanin dala triliyan 25. Ƙasar Birtaniya ita ma ana binta bashi da ya kai fan triliyan 3. Duk ƙasashen duniya, komai ƙarfin arzikin ƙasa a duniya, za ga cewar suna cin bashi ko sun taɓa cin bashi ko za su ci bashi. Wannan ina nuna maka cewar tsari na jari hujja haka yake tafiya. Magana ce ta bashi, magana ce ta wato gasa, competition kenan. Hatta ƙasashe irin su China, su India, ita kanta Pakistan wacce take tana ɗaya cikin wanda suka ita ce ta wato uku a cin bashi a duniya, sun sami yafiya, sun sami masalaha kuma a rage musu. Shine Najeriya tana ta huɗu a cin bashi a duniya, ta koma na uku. Saboda haka shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima abin da yin daidai ne, kuma za a iya yafewa Najeriya bashin da ake binta saboda an sha yafewa ƙasashen. Ba tsohon abu ba ne, ba kuma abin kunya ba ne ko kuma abin kaico a ce an yafewa ƙasa bashi. Muna ga abin daidai ne saboda ita kanta ƙasar China tana nan tana lissafi da ƙoƙarin yafewa ƙasashen Afirka bashin da ya kai dala biliyan 300. To kaga wannan yana nuna maka cewar ita ma tana ƙoƙari irin bashikan da irin su Najeriya, su Zambia, su Rwanda da sauran ƙasashe su Afirka ta Kudu suka ci. Za ga cewar ana ƙoƙarin ita ma China za ta yafe musu. To haka duniya take tafiya, sai dai kuma nan gaba Allah ya kawo ni canji ko wani tsarin daban wanda yake ya fiyo zai fiyo duniya amfani fiye da shi neoliberalism, tsari na jari hujja wanda yake a kansa duniya take tafiya tun gama yaƙin duniya na biyu 1948 ko wani abu makamancin haka.
Honorable Dr. Abbati Bako kenan, masani kan al'amuran siyasar duniya. Koma dai mai ke ciki akwai a nan gida Najeriya ana ta ci gaba da kokawa kan halin da ake ciki na matsin rayuwa. Labarin me ake ciki game da rayuwar ɗan Najeriya ba sabon abu ba ne. A don haka ne Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa ke cewa su fa sun haƙura da duk wani motsi da gwamnatin ke yi da sunan ci gaba. Ba sa buƙatar sa, gara ma a dawo da su gidan jiya.
Lallai wannan ƙasar tamu a dawo da ita baya, mun haƙura da ci gaban wannan ƙasar, domin yau litan mai ₦1,200. Lallai ya kamata wannan ƙasa a dawo da ita baya, domin lokacin mai girma shugaban ƙasa Goodluck Azikiwe Ebele Jonathan mai nasara muna siyan ƙaramin buhu na shinkafa ₦7,500, amma yau kwanon shinkafa ₦5,000. Ya ilahi alamina, haka za mu ci gaba da tafiyar biri a yashi. Muna gaya muku, mu 'ya'yan jam'iyyar APC da kankin kanmu, 2027 wallahi sai mun barar da ita.
Ba ku ka ce kun iya ba, ko ka ce shi a baya bai iya ba, kuma ba gashi kun gani da idon ku ba.
Ai mai girma Jonathan, ai mun samu sauƙin rayuwa, amma wannan mulkin da ake mana na malakawu, wannan mulki da ake mana na girgire, da ikon Allah da yadda Allah jam'iyyar mu ta APC sai ta faɗi. Kuma in Allah ya so ya yarda, Ganduje kai da nasara a siyasa sai dai kaga ana yi, domin abubuwan da kuka yi lokacin da ka gudanar da mulki a jihar Kano, lokacin da kai abin da ka ga dama, muna tabbatar maka baka taimake mu ba, ka cutar da mu a siyasance. Muna tabbatar maka Ganduje, in Allah ya so ya yarda, kai da nasara har abada a siyasance.
Anya kwa kana wato biyayya ga shugabancin jam'iyyar APC ko kuma kware mata baya ma dai?
Ni dan jam'iyyar APC ne, na fi Ganduje jam'iyyar APC, domin da jam'iyyata ta NPP aka narkar aka tabbatar da jam'iyyar APC. Kuma mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu muna barranta kanmu da ainihin siyasa irin ta Ganduje. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa, muna jinjina maka duba da donation da ka bayar a Maiduguri, ka ba da naira miliyan 100, amma shi Ganduje ko naira 5 bai iya bayarwa ba. To muna tabbatar maka in Allah ya yarda ba kai ba samun nasara a siyasa. Sannan a karan bana na karamar hukumar Dala, muna tabbatar maka da ikon Allah da yadda Allah sai mun dawo da kai, domin babu constituency project, babu motion, babu wani abin da ya dace da kake yi a karamar hukumar Dala. Haka zalika sanata mai likabari, kai ma bai bai da ikon Allah.
Matashi Abdulkadir Sa'id Kofar Ruwa kenan, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya.
Sai dai a lokacin da yake yi wa jam'iyyarsa mummunan fata a wannan gaba, sai ga Aminu Gurgu Mai Fulo ya leƙo cikin salon maganar ɗan Hausa da yakan ce wani ma ya rawa bari ɗan makaɗi.
Yanzu Alhaji, a faɗin Najeriya akwai inda za a yi zaɓe a gaya mana wai jam'iyyar APC ta ci zaɓe, musamman jihar Edo nan da kuka je kuka kama karya. Duk duniya ta gani Alhaji, ana zargin kun fitar da sama da 20,000 20,000 kun sai kuri'a. Kai hasali ma har da biredi fa kuka ba mutane, saboda gwamnatin ku jari hujja ce. Tsawon shekara 8 zuwa 9 ku gana mutane uba da tashin hankali, ba ku iya ba su lafiya, ilimi, wutar lantarki, hanyoyi, tattalin arzikin ƙasa da kuka ragargaza masa, hatta uwa ba tsaro da babu a wannan gwamnatin. Wai har ka ji mutum yana cewa wai sun ci jiha Edo. Alhaji, wannan zaɓen na jam'iyyar PDP da shugabanninmu da muka yi tar da Allah wadai akan wannan zaɓen, kuma na tabbatar maka kotu za mu je kuma za mu samu adalci a harkar nan ta kotu. Yadda kuka barnatar da dukiyoyin al'umma a jihar Edo, kuka ebi jami'an tsaro, ba ku iya kai su Zamfara da Sokoto da Maiduguri ba, amma kuka jibge a Edo don cin zali da haka sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa je ba sa gani. Irin kama karye da kuke a jihar Kano yau, in ka zo ƙofar da wano tun daga zuwa kwanan Yarodi, an titin nan ya lalace, an ya ragargaje, a kun karce, muna zargin kun kwashe ƙasa an sayar da ita. Alhaji, yau duk motar da ta yi lodi daga Lagos, wasu garuruwa, Alhaji, wanda ya kamata za a kawo kaya, Alhaji, duk a nan wajen sai ka gama wahalar tafiya kayan ya bare a nan. Alhaji, mai rake ya barar, mai doya ya barar, mai itace ya barar. Sakamakon wannan rashin abubuwa da kuke wa mutane na ci gaba na jihar Kano, me za ku ga al'ummar jihar Kano irin wannan kama karya da taɓargaza da kuke a maslaha ɗan Najeriya, jam'iyyar PDP.
Kammala jawabin Aminu Gurgu Mai Filo ɗin mai kamanceceniya da fyaɗen 'ya'yar kaɗanya, sai ga SA na kowa ɗauke da tambihi kan yadda gwamna Abba Kabiru Yusuf na jihar Kano ke fitar da su kunya a mulki ƙarƙashin jagorancin madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Al'ummar jihar Kano, talakawan jihar Kano suna jaddada godiyarsu ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya da Afirka da Najeriya da jihar Kano, kuma suna miƙa godiyarsu ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, kuma gwamnan gobe, da izinin Allah sai ka maimaita, sai ka yi takwas. Kuma ana miƙa jaddada godiya ga Comrade Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna, yanda kake ba da shawarwari a matsayinka na mataimakin gwamna, yanda ake yin ƙoƙarin taimakawa al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano. Dole in miƙa godiyata ga Profesa Dr. Sani Lawan Malumfashi, shugaban hukumar INEC mai zaman kanta ta jihar Kano, wato Kansel. Ka duba yanda ya taimakawa mutanenmu 'yan midiya, dukkanin wanda yake harkar rediyo a jihar Kano babu wanda ba a taimake shi ba a jihar Kano. Kuma muna miƙa godiyarmu musamman irin mutanen kirki irin su Nura Bakonkwashe, yanda suka yi tsaya, suka yi ruwa, suka yi tsaki a gurin nan, aka taimaki duk wanda ya kamata a taimake shi a gurin nan.
Amma baka ji wasu ma 'yan bakan irin kuna zuwa suna cewa wai wasu 10,000 aka ba su, wasu ma ba a ba su ba?
Alhaji, ai siyasa ce, Alhaji, dimokuraɗiyya ake yi. Alhaji, duk iyayenka, duk iya gwanintarka, ba kowa za ka iya wa ba, ba kowa za ka yi wa gwaninta ba. Saboda haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, lallai muna jaddada godiyanmu da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Muna miƙa godiya dangane da yadda kuka shirya tsaf kuke jiran ranar zaɓe. Allah i nuna mana, kuma Allah i yi kai mu lokacin da za ku fito kwai da kwarkwata, a fito a kaɗawa Honorable Ahmad Abubakar Sai Kure ƙuri'a a filin zaɓen nan da izinin Allah. Tun kafin a yanke gurin nan, da izinin Allah Honorable Abubakar Sai Kure shi za a rantsar a shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma muna miƙa godiya ga shugabannin jam'iyyar NPP na ƙaramar hukumar Tarauni da dukkan jagorori na ƙaramar hukumar Tarauni da masu ruwa duk da tsaki a ƙaramar hukumar Tarauni, yadda kuke goyon bayan Honorable Ahmad Abubakar Sai Kure.
Matashi SA na kowa kenan, ɗan Kwankwasiya a Kano. Kwankwasiyar da matasa irin su Kamaluddin Tulu Sabon Sara ke cewa ta kusa zama tarihi a jihar Kano saboda irin yadda Sanata Barau ke yi masa ɗauki ɗaiɗai.
Sanata Baran nan kullum ɗauki ɗaya ɗaya yake wa 'yan Kwankwasiya, yana karɓar su ana cire musu jar hula. Dole a yaba masa.
Amma wannan tafiyar ba cewa ake an tafi bane kamar wato a wanke gara tunda ba shi da masoya na hakika.
Magana ake masoya na ƙasa masu amfani jigajigai a Kwankwasiya ake wa ɗauki ɗaya ɗaya ake karɓo su domin an gama. Jihar Kano mutanen nan sun saɓa wa mutane domin sun gaza wajen yi wa al'ummar Kano aiki. Jam'iyyar APC a Kano ta shirya kafataninta da yardar Allah idan lokaci za a canza gwamnati irin su Sanata Barau Jibrin masu tiri-tiri ga al'umma su muke son su zama a kowane ɓangare suna jagorantar mutane.
Amma ta yaya zai iya kwatar goruba a hannun kuturu a zaɓen shekarar 2020?
Magana ta ƙare, magana ta ƙare. Shine mai matasa, shine mai al'umma, shi mutanen Kano ta Arewa suke marari, shi suke tare da shi. Don haka muna faɗa 'yan Kwankwasiya, ƙarshen siyasar ku ta zo domin Sanata Barau Jibrin zai muku zindir a siyasa.
Kamaluddin Tulu Sabon Sara kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Haka ma dai lamarin yake ga matasa irin su Ibrahim Ara Getso, wanda shi kuma yake cewa nagartar jagororinsu na jam'iyyar APC ba za a ganta a zahiri ba sai lokacin zaɓen ƙananan hukumomi.
Ina ɗan Kwankwasiya, Sanata Barau Jibrin ya karɓi mutane, ka sani cewa wajen mutum 100 da wani abu an cire mutum hula ba a yanda hula. Gashi nan ga gora ga gashi nan ya ba Abba Gida Gida ba, Allah sarki Abba, ko kansila ɗaya ba Abba Gida Gida ba, ko ciyama ɗaya ba a baya ƙaramin kuma Gwale ka rasa yanzu ya kai wannan mai jin hular ma dubu da a ta ya wai shine ogansu, waye oga? Ka sani cewa wai kun je za su ce wai an tsaye da wata mata soja za ta faɗa. To a doguwan ma to sai mun kirkirke ta, muna da alasa a doguwa ɗan majalisar tarayya.
Amma ina ruwanku da abin da bai shafe ku ba? Ku ƙyale su mana, kuma ku fitar da naku kawai mana ku gani in za ku ci.
In Allah da ka sani cewa wallahi sai mun darge ɗan mai kan gwari ba ma a yayanta. Ni fa ɗan takara ne a ƙaramar hukumar Gwarzo, ka sani cewa APC ne ke yi. An ce mun fam na gaya maka Barau ne nawa, na gaya maka da Allah sai yayi gwamna. Wallahi Abba Gida Gida ya gama shekara 4.
Takarar me kake yi kai?
Ni na gaya maka akwai wani yaro an ɗere takara. In gaya maka a ga wai ce mu yan Zariya ne mu da ka Zariya aka mu wace sai daga ta ƙauyen Bako yan gidan ala amun daji wa Usaini ina kai makaranta ka fito ka ban amsa. In gaya maka wai ka je kai karatu a Jigawa, ka sani cewa mu ba ma Jigawan ba, ka je Gumel ma ka sani cewa inda kai karatu, ka tafi FB Zaria ka gama digirin ɗinka, kai karatu, kai bokan ƙasa. Inda na karatu, inda na gama karatu na, na yi bokan ƙasa, na gama karatu na, ɗan boko ne ni. Wai ya ba wa Abba Kabu gwamna, wai ya danne har yanzu ya gama sai da Abba Kabu gwamna ko Abba Kabu gwamna na wani kuma za mu karɓe shi ya dawo gidan Barau. Kuma ka sani cewa sai an ƙona wannan dole tukunna. Wallahi sauran ciyamonin nan gaba ɗaya ka sani cewa APC kuma za su dawo. Allah da Allah kanmu na ran zaɓe.
Ibrahim Aragetso kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Kuma da kalaman nasa ne za mu koma fagen masu tallata haja a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafi, wadda ambasada Mansur Haruna Ɗandago ke cewa fitowar Ibrahim Mu'azzam Mabo takara a Gwale zai zama raba gardama tare da bawa 'yan Kwankwasiya ruwa.
Wannan shine abin alfahari, abin kuma jama'a mu gode wa Allah, mu zo mu dafa wa tsarin nan domin a yi nasara. Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ya zama shugaban karamar hukumar Gwale.
Wasu fa suna cewa ma a yanzu haka sun ɗauki ɗamarar shiga kotu, kaga za su yi yaƙi da wancan tafiya ke.
To wannan ne yake nuna maka ba su da kishi, ba su da sanin ya kamata a yi abin da ya kamata a jihar Kano. Jihar Kano mu jihar a Najeriya mu ne the best. Ya kamata mu zama muna da kishi, muna da tunani wanda ya zama na ci gaba ne. In 'yan takara sun fito, yadda za a bada giran ɗin nan, to a bawa jihar Kano, a kawo shi local government har ƙasa. Irin su Alhaji Ibrahim ma zama masu arziki, masu mutunci, waɗanda suke taimakon mutane a jiya, suka taimaki mutane shekaran jiya, ɗalibai, masallatai, asibiti, makarantu. Ya yi taimako daban-daban da mutane marasa ƙarfi, da waɗanda sama wa jari, da waɗanda ba gidaje, da waɗanda ba filaye dan su dogara kan su yi rayuwa ta gari. Wannan abin za mu ɗora a ƙaramar hukumar Gwale. Ina tabbatar maka ba wanda ya isa a tsarin nan da muke kai, muna ganin mutum mai mutunci, mai daraja, wanda zai taimake mu, ka zo ka kama da kuskunda, kowa ya karyanka ya sha karya.
Wasu ma na ganin cewar kamar rashin ci gaba ne a bashi wancan kujera, akwai wanda suka fi shi cancanta.
Idan ka kalli girman karamar hukumar Gwale, yan takarar na rantse da Assamadu babu wani ɗan takara da yake cancanta da ƙwarewa da sani da matashi ne, bai bi shekara 40 ba. Da abin da ake buƙata na capacity, Alhaji Ibrahim Ma'azin Mabo ya kaɗa shi. Ni abin da nake cewa, su ma masu yin masalaha Sun faɗa, su ma shugabannin jam'iyya sun faɗa. Da muka je gun shugaban jam'iyya Kashe Kwabo, cewa haka ake son mutum mai jama'a, mai zati, mai ilimi, mai kishi, mai lafiya. Ya yabe shi da wannan abun, kuma a gidan rediyon naku na saka, kowa ya ji wannan abun. Kyakkyawan ikini da zato da muke wa Ibrahim Ma'azam Mabo, mutum ne da ya saba hidimta jama'a sama da shekara 10. Yana da foundation wanda yake Mabo Charity Foundation da yake hidimta wa al'umma. Kirana da 'yan takara, dan girman Allah, al'umma karamar hukumar Gwale, ai mana addu'a da fatan alkhairi da godewa Allah, Allah ya kawo Ali Ibrahim Ma'azam Mabo ya zama shugaban karamar hukuma.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, guda cikin masu kare manufofin jam'iyyar APC a Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu ɗauki kalaman shugaban ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi Tinubu ya kunna wuta, wato Ibrahim Falke na ci kaɗan, wanda ya shigo da tambihi kan yadda yankin su ya daɗe a cikin duhun dukununu.
A madadin ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi Tinubu ya kunna wuta Kano, muna son Abba, Abba he yayi takwas. Muna kira ga ɗan majalisar tarayya Hassan na Usaini, muna kira ga Yusuf Imam Ogan Boye, ɗan takarar ciyama na ƙaramar hukumar Nasarawa kuma ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna kira ga MB Hassan, wato ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Nasarawa, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku duba 'yan mazaɓa Ƙaura Goje, musamman 'yan Kuka Ɗaya, wato daga Kuka Ɗaya abin da ya danna ya filin alkama ya tafi layin Abuja. Yau taransoma mu da an yi ruwa ya taɓa ta hete bindige. Ina gaya muku, billahi azimi, tun da damunan nan ta waɗi ba mu da wuta a nan yankin. Kuma gahi yanzu mai girma gwamna ya inganta wutar jihar Kano, ana ba da wuta da rana ta kwana ta wuni, amma mu dai mun hango a makota. Muna roƙon ku dan Allah dan Annabi a kawo mana sabuwar transformer dal a saka mana, domin duk wanda ya ci zaɓe a ƙaramar hukumar Nasarawa yana gadara da yankin Kuka Ɗaya, filin alkama da layin Abuja.
Amma na gani ai kamar ba aikin su bane, aiki ne na masu kula da wutar lantarkin kamfanin kenan.
Ai kamfanin KEDCO ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a Najeriya ma da jihar Kano. Su abin da suka sani kawai in wata ya kare su bi mutane su matse su, kaga katon zindiki ya je gidanka yana ce a bayi kuɗin wuta. Wannan ba tsari bane, domin hukumar wutar lantarkin tana da tsari na taransoma ta gyara ta kai mitoci gidajen mutane, amma ta kasa. Shi isa muke roƙon wayannan wakilan al'umma, tunda su ne jagororinmu, su kawo mana sabuwar taransoma mu ci gaba mu kuma da bai KEDCO kuɗaɗensu. Amma dai abin da muke buƙata, idan da KEDCO za su kawo mana taransoma, shi ne za su karɓi kuɗi, amma tunda sun ki kawo mana taransoma, ko da rahewan ne su zo su karɓa.
Ibrahim Falke kenan, shugaban ƙungiyar ci kaɗan bayan wuya sai daɗi. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.